Kotu ta ɗage zaman soke jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun siyasa. An fara shirye-shiryen yin amfani da tsofaffin sojoji domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wata ciyawar dabbobi ta halaka shanu 80 a jihar Adamawa. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar da ke neman soke rajistar jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun siyasa zuwa ranar 5 ga watan Mayun shekarar nan. Alƙalin kotun, mai shari'a Peter Lifu, ya sanar da ɗage shari'ar bayan ya baiwa masu ƙara damar gyaran ƙararsu domin haɗa wasu jam'iyyu da ake zargi da karya kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisa ce ta shigar da ƙarar, inda take neman kotu ta tilastawa INEC soke rajistar jam'iyyun da ake zargi, ciki har da babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ADC da Accord Party da Zenith Labour Party da Action Alliance. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta sanar da wani shirin samar da data kyauta ta hanyar sanya Wi-Fi a wasu sassa daban-daban na yankin da take wakilta. A cewarta, wannan shiri na da nufin ƙarfafa matasa, bunƙasa fasahar zamani da kuma taimakawa masu ƙirƙire-ƙirƙire da ake kira content creators a Turanci wurin samun sauƙin intanet. Sanatar ta bayyana cewa za a yi haɗin gwiwa da kamfanonin sadarwa domin ƙirga kayan aikin intanet a wurare masu muhimmanci a cikin al'umma. Sojojin Najeriya sun ƙaddamar da wani sabon shiri na amfani da tsofaffin sojoji wajen magance rashin tsaro da rikice-rikicen da ke haifar da tashin hankali a ƙasar. Babban hafsan tsaron ƙasar Olufemi Oluyede ne ya bayyana hakan a wani horo da aka fara a Abuja. Ya ce shirin zai horar da tsofaffin soji kan sasanci, sulhu da warware rikici domin su taimaka wajen hana tashin hankali kafin ya tsananta. A wani labarin kuma, ciyawa ta yi ajalin shanu sama da 80 a wani ƙauye da ke jihar Adamawa bayan sun ci ta a matsayin abincinsu. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Chapajaule da ke yankin Fufore, inda makiyaya suka yi asarar ɗimbin dabbobinsu bayan sun ci ciyawar da ake zargi tana ɗauke da guba. Masu kiwon dabbobi sun bayyana cewa lamarin ya zo musu tamkar almara, domin shanun sun mutu nan take yanke bayan cin ciyawar. Fitaccen ɗan dambe na duniya Anthony Joshua na shirin komawa fagen dambe karo na farko tun bayan hatsarin mota da ya ritsa da shi a Najeriya. Rahotanni sun ce Joshua zai fafata a ranar 25 ga watan Yuli a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya, inda zai kara da ɗan dambe Christian Prenga. Wannan faɗa zai zama na farko gare shi tun bayan hatsarin da ya ritsa da shi a ƙarshen shekarar 2025, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar abokansa biyu yayin da shi kuma ya samu raunuka. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Kotu ta ɗage zaman soke jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun siyasa. An fara shirye-shiryen yin amfani da tsofaffin sojoji domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wata ciyawar dabbobi ta hallaka shanu 80 a jihar Adamawa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.